25 ba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Akwai abin da aka karbo daga Sidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa ya dace. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waye gari masallar gada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ta asubahi har lokacin sallatin duha, irin rana ta fito ta yi kamar 7:30 misali na safe ina ta Najeriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka Annabi ya yi murmushi, sai ya zauna. Da ya zauna kai, manzo Allah ya yi sallah al'asar, ya yi sallar magariba, duk a wannan lokacin manzo Allah baya magana. Ya yi la'asar, ya yi magariba, kullu zalika la yatakallam, manzo Allah baya magana hatta salar isha al-akhira ko akhira. Sai Annabi sai da ya sallar isha'i, sun makama ila ahli. Manzo Allah sai ya ki magana da kowa, ita sai shi wurin iyalinsa. Qala nasu li Abi Bakarin, sai mutane suka ce Abubakar, sai Rasulullahi, me ya faru yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin da baya yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, mutane ne suke magana, yau kayi abin da baka saba yi ba, ka yi sallah ba ka yi magana ba, ka yi sallah, ka yi sallah, ka yi sallah, ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce, ƙwarai, urida alayya ma huwa ka'inun min amri dunya wa amri lahira. Allah ne ya bujuro min, Allah ya projecting, wato yadda masu talabijin suke zuƙo nesa, ko akwatin talabijin ɗinka da receiver, ka sa wani abu ka danna, sai ka jawo Makka ko Madina, sai ka jawo Ingila ko Amurka, ko ka jawo China da Japan da hannunka. Don wani abu ne, Allah shine mai kun kunu, sai baka aro, da ka taɓa kun sai abin ya canza a talabijin ɗinka. Ba ina nufin kai ne mai kun kunu ba, a'a, Allah ne mai kun kunu, sai ya yadda sannan talabijin ɗin ta nuna. Kuma ka jefa guga a rijiya, sai ya yadda ka ɗebo ruwan. Ya ce, Abubakar, an bujiro min abin da za a yi da abin da aka yi da wanda za a yi har ranar alkiyama. Fajmi al-awwaluna wal akhiruna bi sa'idin wahidin. Sai da Allah ya nuna min yadda zai haɗa al'ummar duniya gaba ɗaya, na farko da na ƙarshe, a guri ɗaya. Fa annasu, mutane suka firgita, hatta in ɗalƙu ila Adam, har suka tafi wajen Annabi Adamu alaihi salam, wal arqu ya kadu, gumi ya ne neman ya lulluɓe su gaba ɗaya. Ƙalu, suka ce, ya Adamu. Annabi ya ce, Allah ne yake nuna min wannan fa ina gani. Mun san lokacin da ya je Kudus, masallacin Baitul Muqaddas, a dare ɗaya suna tafiya a kwana da kwanaki ko wata da watanni su je su dawo. Annabi ya zo Abuja ya zo ya ce, Muhammadu, akwai labari? Ya ce akwai. Jiya na je Kudus kuma na je sama. Ya ce, Muhammad, jama'a ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Ya ce, na tare mutane, za ka iya gaya musu? Ya ce ƙwarai kwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka taru, aka samu sayyidina Abubakar. Abubakar ne, ka ji mutumin naka wai ya je Kudus jiya, a nan ba muka yi shi isha'i da shi, wai ya je Kudus ya dawo. Sayyidina Abubakar ya ce, in ya faɗi fiye da haka na yadda. Sai wani ya ce, to Muhammadu, ka ce ka je Kudus? Ya ce ƙwarai.
To mu dai mun je ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya Kudus take? Ya masallacin Kudus? Sai Allah ya zuƙo hoton masallacin Kudus gaba ɗaya da farfajiyar, ya sa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don su kunyata, shi kuma kada ya ji kunya. Annabi ya ce waje kaza abu kaza ne, ƙofa kaza kaza ne, daidai guri kaza abu kaza ne, waje kaza. Ina kallo Allah yana nuna mar. Sai na Abubakar yana cewa kai gaskiya Muhammadu, haka yake, haka yake. Hankalin kafirai ya tashi, duk abin da yake faɗa ba ƙarya. Sai wani ya ce to tsaya, ka ce ka ga mutanen mu fatake 'yan kasuwa sun taho akan hanya? Ya ce na gan su, wane ma riga mai iri kaza ce a jikinsa, na ji kishirwa ma na sha ruwa kaza, wani raƙumi na wane ya ma ɓace ka. Annabi ya dinga gaya musu. Sai wani ya shiru, to shi kenan mun ji ka gan su, yaushe za su zo nan? Sai ce rana kaza idan rana ta bullo kuma za su shigo. Tuntuni sai suka je suka zauna kan badala, shi ne kamar bayan gari, suna jira su ga sun bullo kuma za su bullo ba. Sai ga rana ta bullo. Sai wani ya ce to Muhammad ya ce rana ta bullo. Sai wani ya ce ai ga su su ma sun bullo. Fatake suka ji kunya. To yadda Allah ya wa annabi a nan duniya a jikin Ka'aba ya jawo Baitul Muqaddas ya kunyata kafirai, to Allah ya wa annabi wata baiwa sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune da sahabbansa, ya yi sallah ya ƙi magana, ya yi azahar, ya yi la'asar ya ƙi magana, ya yi magariba, ya yi isha ya ƙi magana, ya tashi ya tafi gida. Ina ga sai na Abubakar, Abubakar ya bi shi, ya Rasulullahi, kai wannan abu ba su da kake irin wannan ba. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce Allah ne tabaraka wa ta'ala ya bujuro min, Allah ya bujuro min ma huwa ka'inun min amri dunya wa amri al-akhirah. Tujmi al-awwaluna wal akhiruna bi sa'idin wahidin. Allah ya haɗa mutanen farko da ƙarshe a guri ɗaya. Mutane suka firgita, sai suna cewa mu je gurin Annabi Adamu. Ga gumi ya keto mutane, gumin wani gumin ya fi zafin wuta wahala. Aka je gurin Annabi Adamu, kai ne Allah ya zaɓe ka, neman mana ceto gurin Allah. Ya ce ku je gurin Annabi Nuhu, shi ma Annabi Nuhu ya ce ku je gurin Annabi Musa, shi ma Annabi Musa ku je gurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ce ku je gurin Annabi Musa, wajen Annabi Musa ku je gurin Annabi Isa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai Annabi Isa ya ce ku je gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babbar magana, babbar magana. Inda lugu ila sayyidi waladi Adam, je gurin shugaban ƴaƴan Annabi Adam, fa innahu awwal man tanshaqqu anhu al-ardu. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ƙasa za ta kece da shi. In dalgu ila Muhammadin, ku je gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa yashfa lakum ila rabbikum, shine zai ce nemi ceton ku wajen Ubangijinku. Fa ya ce Jibril alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam zai kewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba shi bayani, wa bashirhu bil janna, ya nemi ceton, kai masa bisharar gidan aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallama yau Allah tabaraka wa ta'ala sujada, yau Allah kirari. Annabi ya ce daga kanka Muhammadu, roƙi ka tambaya a baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga kansa ya roƙi Allah, ce Allah, ceton al'ummata, ceto, ceto nake nema na al'ummata azza wa jalla. Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na baka ceton, wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka sai ka yadda. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceto. Wannan ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato annabi ba wai dan Wanda zai tafi wuta saboda laifi yake ceto ba, a'a. Kana wata aljannar, Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda matsayinsa a wajen Allah, da kai kuma matsayinka da kake mar salati, shi kuma zai canza maka aljanna ne kai ka wadda tafi wannan. Domin Allah yana ba mutane aljanna da rahamarsa. Allah yana rabawa mutane aljanna gwargwadon ƙoƙarinsu. Akwai kilina, ma'aikacin gwamnati, shara da goge tebur ya iya. Akwai masinja, ma'aikacin gwamnati, aikensa ake yi. Akwai ma'aikacin gwamnati mai tebur amma ba takarda da yawa. Akwai ma'aikacin gwamnati mai tebur da masinja da direba da kuku mai dafa mara abinci, duk ma'aikatan gwamnati ne. Wancan masinja bai yi ƙoƙari da yawa ba, kilina bai yi ƙoƙari da yawa ba, mai tebur ba takardu bai yi ƙoƙari da yawa ba, amma mai tebur da direba da mota har da masinja ya yi ƙoƙari. In ka tambaya za ka ji aikin da ya yi. Haka to Allah yana rabawa mutane aljanna gwargwadon ƙoƙarinsu. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, matsayinsa a wajen Allah, kai, shi fa da kansa yana cewa ba wanda ya san ni haƙiƙanin sani in ban da Ubangiji na. Ba wanda ya san ni haƙiƙanin sani in ban da Ubangiji na. Allah zai ba manzo sallallahu alaihi wasallama ceto. Ko kana so ne in yi tsalle in kai ka tafkin Alkausara? Inna a'tainaka alkausara. Annabi ya ce, kun san wannan baiwa da Allah ya mun a ranar kiyama? Wani tafki ne, farinsa wane kankara, nono wane, ga zaki kamar zuma, gashi da sanyi wajen sha. In an sha babu kishirwa har abada. Manzo yana ba malamai da hannunsa, saura kuma suna sha da kofuna. Ina da kofuna kamar yawan taurari, kowa zai ɗiba ya sha. In ka sha ba kishirwa har abada. Shi kadai manzo Allah, Allah ya bashi wannan inna a'tainaka al-kausar. Kan ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya ce ku yi maulidi ba. A'a, ko maulidin ba dole ba ne. Kai ne ka damu kanka, kake matsawa kanka. Ba wanda zai ce Annabi ya ce ku yi min maulidi ranar haihuwata. A'a, maulidin nan bai wuce shekara ɗaruruwa ba, kuma ya kai 1000. Don wani sarki mun Malikul Muzaffar ya yi, wataƙila a lokacinsa ya ga abin da ake ma waɗansu, ya ce ni kuma bari yi wa Annabi Muhammadu. Kuma Ibn Taymiyyah da ake ta magana, Ibn Taymiyyah, ku da Allah kar mu dinga jawa malamai zagi. Ibn Taymiyyah na malami ne, Ibn Qayyim malami ne, Abdul Wahhab malami ne. Nan duniyar mu ta Najeriya, duk wanda suke rigima da masu maulidi da wanda ba sa yi, malamai ne. Amma a gurin fahimta ne aka rabu. Irin fahimta ta daban, irin fahimta ka daban. Fahimta ta daban, fahimta ka daban. Ka tsaya kan fahimta ka, tsaya kan tawa. Wa fawqa kulli zi ilmun alim. Duk inda wani mai karatu yake, akwai wanda ya fi shi karatun. Annabi Musa da Sayyidina Hadir alaihi salam, ba dan Alqur'ani ne ya gaya mana ba, ba za mu yadda ba. A ce Annabi Musa ya je gurin Annabi Halliru neman karatu, ko ku dan ya ƙaru, a nuna mar abin da bai sani ba. Annabi Musa yana taɗi da Allah har Sayyidina Halliru ya ce masa, innaka lan tastati'a ma'i sabara. Musa, ka zo mu yi tafiya da kai, ba za ka iya tafiya da ni ba, ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Ilimin da Allah ya baka daban, irin wanda Allah ya bani daban. Yace zan yi haƙuri. Yace in ka, a'a Musa, In ba ka bi ni, duk abin da ka gana kar ka tambaye ni, ka bari sai na gaya maka. Annabi Musa bai yi haƙuri ba, ya huda jirgi, ya kashe yaro, ya tada katanga, bai yi haƙuri ba. Da ya yi haƙuri da mun sha karatu. To kai yanzu ka zo ka ce ka san karatu gaba ɗaya, ka san komai. A'a, ka ɗan san abin da Allah ya baka. Kuma in kana so ka fidda wanda yake wuta ka kai shi aljanna, Allah bai yarda ba. Ko ɗan aljanna ka kai shi wuta, Allah bai yarda ba, ka isa ba. Huwa allazi khalaqakum wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ne ya halicce ku. Cikin ku akwai mumini, cikin ku akwai kafiri. Yanzu dai ga da ake magana gaibu, gaibu, gaibu. Annabi ai bai san gaibu ba, ai kaza, a'a. Ba yayi wa Allah shishigi ba ne. A'a. Yanzu ga wannan abin da na karanta ma yanzu. Allah ya bujuro da annabi, ya ga an haɗa masa ma halitta gaba ɗaya. Ya ga yadda ake tafiya neman ceto gurin Annabi Adam, uban kowa, Annabi Nuhu, shugaban masu wa'azi, Annabi Ibrahim, badaɗayin Allah, Annabi Musa, kalimullahi, Annabi Isa, ruhullahi. Sai da aka zo kan manzo Allah ya ce, ni ne zan yi ceton, ni Allah ya ba ceton. To, ‘yan uwa musulmi, ya ce in tashi in zo in faɗi ƙarƙashin al'arshi in wa Allah sujada, in yi wa Allah kirari. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, Muhammadu, daga kanka me kake so? Tambayi in baka abin da kake so, duk zan baka Muhammadu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Zan baka haka yadda. Ce Ubangiji, al'ummata. Ya ba mu bayani, al'ummarsa akwai masu shiga aljanna 70,000 ba hisabi. Tafi kawai. Allah ya ce, annabi ce, Allah ƙara mu. Allah ce kowane ɗaya ya ɗau mutum 70,000. Ubangiji ƙara mu. Kai, kana zuwa gidan gwamnati taro ko fada shugaban ƙasa, kai ba a ganin abin da ake ne? Ya tuna maka lahira? Ko ba ka zuwa gurin malaman zaure? Wannan malaman na boko ba za su iya gaya maka irin wannan ba. Sai malaman zaure za su gaya maka irin wannan. Wani ya zo ya tsaya yana zaune akan kujera, ga waɗansu can a benci a can nesa, ya kirawo yaron sai shigo. Ga su wani can a wajen su shida na gansu, eh, ka duba musu kujeru a nan baya. Ya duba kujeru, ya tashi waɗansu ma. Sai mutanen oga ne za su zauna, su zauna. Sai ya je a hankali, ba kira zai ba, a'a. Sai ya je wurin su ya gaishe su. Ce mai gida ya muku wajen zama a can baya. A VIP, amma A da B da C. A babba, B na biyu, C can. A ɗauko ka daga ba ma kai ba, ba ma a C kake ba, a can can kake a tsaye. Ku ratso mutane ku zo ku wuce, ku je ku zauna bayansa. Kuna VIP. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko a filin alkiyama ya kai ka inda zatonka ko tsammaninka bai je ba. Ɗan uwa, magana muke da ceto. Cikin wata na Rabiul Awwal, watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wani hadisi na Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama." Ni ne shugaban duk wani ɗan Annabi Adam. Tun daga haihuwar da Hawwa'u ta fara har zuwa na ƙarshen duniya, Annabi ya ce ni ne shugaba. A nan ma na ji wani yana fushi yana cewa Annabi cewa ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, bai ce sayyidina ba. Dan me za a ce sayyidina? Sai na ce wayyo Allah, wayyo Allah, malam ya yi fushi da wuri. Allahumma salli ala sayyidina, shi ne da kansa ya ce shi ne sayyidu waladi Adama. To sai ka ce Allah ka da tsira da aminci ga shugaba. Ga fa shugaban fati. Har an ba za a yi mai girma shugaban fati tsintsiya, mai girma shugaban fati mai lema, mai girma shugaban fati mai kayan daɗi, Mai girma shugaban fati, sarkin haƙuri. Haka za a yi ta yi, mai girma shugaba, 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 mai girma shugaban ƙaramar hukuma, mai girma shugaban ka, kuma ka ce da Annabi mai shugaba, a ce ka yi laifi. Saboda ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. A ce Annabi bai ce wai sayyidina ba. Wa ana awwal man tashaqqu anhu al-qabr wa awwal shafi'in wa awwal mushaffi'in. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece ni ranar kiyama, kafin kowa ya tashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai fara tashi a filin alkiyama, kuma ni ne farkon wanda za a ba ceto kuma in yi ceto. Ka kiyaye yan damfara. Kowane ɓangare akwai damfara, kowane ɓangare akwai 'yan damfarar addini. Shehu Tijjani bai ce ba, su ce ya ce. Sai dai Abdulkadir Jilani bai ce bai ce sun ce. Ɗan Abdulwahab ko Ibn Taymiyya bai ce ba, su ce ya ce. Su yi ta faɗar maganganu, su ja wa sai dai Ahmad Tijjani zagi ko bakan magana, ba shi da haƙƙi. Su ja wa sai dai Jiyali baƙar magana ko zagi, bai da haƙƙi. Su ja wa ɗan Abdulwahab zagi ko baƙar magana, bai da haƙƙi. Har ma mutane sun shiga mutuncin Ishiriniya ta Abdulrahman Alfazazi. Wasu ma sun faɗa kan mai Ashifa, Imam Alƙali Iyad, irin abin da ya faɗa game da matsayin Annabi Muhammadu, har an fara gaya masa magana. An shiga cikin Ishiriniya da Alfazazi, an shiga cikin Dala'ilul Khairat na Imam Jazuli. Kaji yaro ya miƙe a talabijin ko a intanet ko wayar hannu yana gaya wa Alfazazi bakan magana, da Imam Al-Busiri mai Alburda, yana gaya mai Dala'il bakar magana, ina gaya wa mai diwani Sheikh Ibrahim, ina gaya masa magana. Haba ɗan uwa, ai taka tsantsan, ba musulmi ne kawai yake jin ka ba, akwai maƙiyan Annabi. Waɗannan a cikin waƙoƙi sun ambaci Annabi Muhammadu da girmansa. Baƙin Annabi ba ne, suna iya kuskure, gyara musu kuskuren. Don an kawo buhun shinkafa an juye, ai mata tankaɗe suka iya, ko da tsakuwa ko yayi. Don an ga tsakuwa a cikin shinkafa sai a zuba da shinkafa? Don an ga yayi a cikin shinkafa sai a zuba da shinkafa? A'a, Alfazazi zai iya kure, duk malaman nan za su iya kuskure, banda mai kabarin nan, in ji Imam Malik, shine Annabi Muhammad. Qur'ani babu kuskure. To yanzu tafiya ma da yake tafiya, mu yanzu gaban mu ma faɗuwa yake yi. Na ga wani bawan Allah yana wa'azi, ina cewa a hadisin a Buhari din ma da ake cewa daga Alƙur'ani hadisai sai Buhari, to a Buharin ma akwai abin da ba bai yarda da shi ba. Ga wata sabuwa dama da kunnen nan nawa na ji wani da mai ce, Allah kai karɓi da malam mai ahalari, Allah Allah karɓi mai ahalari, farillan alwala ka za su nuna alwala an wuce nan Allah. La ilaha illa. Yan uwa musulmi mai hatara, yan uwa musulmi hatara. Yanzu kun ga ba a ma alfahari. Mai ahalari ne ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imani. Duk malaman nan na da na zaure, wallahi malam da Risala, Askari, Lawali da Sani, wallahi shi suka shahara. In suka yi magana duk gari an yadda, sarki ya yadda, gwamna ya yadda. Waɗannan malaman awwal ma yajibu alal mukallafi, malaman la khaliqu, ba ma da sai Allah, wala raziqu, alwujudu wal qidam wal baqa'u. Waɗannan malaman da ake renawa, Masu huɗuba alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqal bariya. Waɗannan malaman su ne su suka isa. An tashi makaranta, wani ce, "Malam wani, an kai makocin gwamna ne, idan gwamna ya dawo daga ofis ka ce ya zo, ina neman sa." Kuma wallahi ya gaya gwamna, kuma gwamnan ya zo. Ya gaya wa sanata, sanatan ya zo. Ya gaya wa rep, rep ɗin ya zo. Ya kuma je ya gaya wa sarki, ya ce muna so mu ga sarki. Sai sarki ya aiko ya ce, "Algata malam, bayan sallar isha mu za mu zo da kanmu." Malamin Ahalari ne, ya Ishimawi, Izziya, Risala, Lawali da Sani. Malamin Ƙurɗubi ne da Ibn Ashir. Sarkin ya ce mu za mu zo. Yanzu mu muke rububi, ka je ganin minista ko kwamishina, kai wajen awa 2 a zaune, ana kiran sallah ya fice ta baya. Ce, "Jama'a, wa kuke jira?" Ce kwamishina, ce ai ya fita. Gwamna ce ai ya fita ta baya. Minista ai ya fita ta baya. Su ne waɗannan malaman da in mace ta yi yaji, wani zai ce, "Algata malam, na ga wance ta fito tana kuka ko a gidan mijin." Ce, "Wani abu ya faru?" Ce, "Kira mijin." Kira kasuwa, ce malam na kira ka, sai ce ina zuwa. Sai taho. Algata malam, ce wance sai aka ce ta fito tana kuka. Sai ya sunkuyi da kai. Ya za ka yi haka, muna gari, muna nan za ka yi? Kai wane, je ka ce ta koma. Ya taho ya zo ya ce, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. Waye?" Ya ce, "Malam ne ya aiko ni, liman. Ya ce ya ga wance, ya ce ta koma. Ya kira miji ma yanzu. Ta ke tashi ki koma. Malam ya ce ki koma." Sai ta koma. Faɗa min yanzu duk wannan da muke zara ido a talabijin, a intanet, tarin littattafai a bayanmu. Wani littafi wajen guda 100 ina baya, kana faɗa hadisi na 25,000. Faɗa min yanzu wanda zai aika ya ce sanata ya zo. Dukkanin hanni. Faɗa min wanda zai aika ya ce sanata ya zo saboda kana karatu. Ka ce gwamna ya zo, ya zo. Rep ya zo, ɗan majalisar jiha. Sai ɗan sarkin ka ne na dattawa ko na wakilai, ka ce ya zo, ya zo, ko minista, ka ce ya zo, ya zo. Sai dai kai ka je, in ma ba ya sa ba ya ganka a cikin akwatin talabijin. Ka ce da Allah, malamin nan Allah, ku ce ina mitin. Ya ganka a nan cikin abin nan ɗinsa. Kuwa zuga fatawa ta zama abin da ta zama. Mu daure mu samu malamin fatawa, kowane ɓangare ne in ya zama shugaba mu bi shi. Malamin fatawa yanzu ake nema, yanzu kowa mai fatawa. Kowa in an mata tambaya zai ba da amsa. Kowa in kai masa magana fatawa zai ba da amsa. Kan mai tambayar ya gama ya baka fatawar. Ka ji mutum yana cewa mace na jinin haila da ta ɗauki Ƙur'ani izu 60. Mace na ga wani ya zo yana wa'azi a Makka. Algata malam, ban yi ɗawafin ifada ba. Ga jirgin mu gobe ne da yau ne 12 dare. Kuma in wannan booking ɗin ya kubuce min ya zan yi? Ba ta yi ɗawafin ifada ba, shi ne ɗawafin haji. A to ai, to ranka ya daɗe, tunda shi Excellency ya matsa a tafin, to ai sai a tafin shi kenan, sai a ba da ɗan wani abu sai a yanka. Akan ɗawafin ifada. Ka ji tambaya barkatai a radiyo da talabijin mutane suna yi. Kai da gaji ka san ba gurin malaman zaure suka je suka jiyo ba. Littafi ya gani a kasuwa, wani ya shirya tambayoyi da amsa, bai san yadda aka yi ba, bai san iliminsa, bai san yadda yake ba. Sai ba in an yi magana Imamu Malik ce da Allah ke da Allah ya bishi. Huwa rijalun wa nahnu rijalun. Imam Malik mutum ne, mu mutane ne. Kai, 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 kai. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai aiki a gabanmu. Mutane sun yarda da kai, ka koma gurin yardaddun Allah, su koya ma sanin Allah. Kaga mutum yana huɗuba a masallacin Juma'a yana faɗa, kai ka ce da shi Allah yake shawara. Kaga mutum yana huɗuba, yana wa'azi, yana wa mutane faɗa, kai ka ce Allah yana shawara da shi. Kamar an nuna masa 'yan wuta da 'yan aljanna. To wanda ma aka nuna masa 'yan wutan da 'yan aljanna baya faɗa, lallashi yake yi. Kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afala yatubuna ilallahi wa yastaghfiruna. Allah ya kira Fir'aun, ya fi ka tsiya, ya kira wanda suka ce Uzair dan Allah, ya kira wanda suka ce Isa dan Allah, ya ce afala yatubuna ilallahi wa yastaghfiruna. Ba sa tuba ga Allah ba su nemi gafara. Allah ya tura Annabi Musa da Annabi Haruna, ku je gurin Fir'aunu, amma ya fa isa shaki ne, fa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi da Allah wuce da kar aure shi, ko ya yi tunani ji tsoron Allah ya dawo daga abin da yake yi. Kai ka zo kana ta faɗa, kana ta faɗa akan me? Ka lallashi mutane, kai ka san ƙarshen ka, su ka san ƙarshen su. Ko Kirista ne da Babul za shi coci an ce ka faɗa shi da faɗa, ina ruwanka da shi? Allah kiyaye mai kiyaye bayan mu. Allah raba mu da duniya lafiya. Allah kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ya gafara ga iyayen mu. Malaman addini da yawa sun tafi ba baƙin ciki, ba su ga abin da yake faruwa ba yanzu. Wannan waya ta hannu ta zama musiba yanzu. A wani guri alheri, a wani guri ta zama musiba. An lalata mana rayuwar 'ya'ya a wayar hannu. Abin da ɗa da 'ya ba san abin da uwa da uba suke a ɗaki ba, wayar hannu ta koya musu ga abin da babanka yake da babanka, ga abin da babanka take yi da babanka, ga abin da babanki take yi da babanki. Ke ma fita, ke ma ki nema ki ji daɗi ki more yadda babanki yake morewa da uwarki, ke ma fita ki more. Duk gashi nan a talabijin ana koya musu. Gashi a talabijin yadda ake kisan kai, yadda ake ƙwace, yadda ake zamba, yadda ake damfara, yadda ake kaza, duk ta koya. Yanzu kuma malamai ne suke rigima, wai malamai ne suke rigima a wayar hannu. Har ma yanzu da nassi ake ja ko karatu, yanzu ta kai zagi ake da tsinuwa da alatsi ne da Allah da ɗan wuta da kaza a cikin wayar hannu da sunan malanta. Baka isa ba, kowa ya kai yau a wayar hannu za a iya gaya ma bakan magana. Shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, minista ne kai, malami ne kai, mai ƙur'ani ne kai, mai hadisi ne kai, mai waye kai, wallahi baka isa ba sai an zage ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.